Tambaya da cewa shin akwai maita? Idan akwai maita, wane ne maye? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. A iyakacin sani na da ƙaramin ilimi na da bincike na, babu wani abu da suna maita a musulunci sai dai tsafi. Amma akwai wani abu da kila mutane na iya kiran shi da suna maita, shine kambun baka, abinda a larabci ake kiransa da suna al'ainu, wanda manzon Allah ya yi magana a kansa, yace al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne. Yadda al'ainu yake ko kambin baka, halitta ce Ubangiji ta'ala ke halittar mutum da ita akan harshensa ko idansa. Wani idan ya ga abu, abin ya burge shi, ya yabe shi ko ya kalli abin kallo na sha'awa, to abin na iya kamuwa da cuta ko yana iya kamuwa da lahani. Da zai ga gida ya ce kai, wannan gida ya yi kyau, to wannan gida na iya tsagewa. Da zai ga mota ya ce kai, motar wani na da kyau, motar nan na iya yin haɗari, motar nan na iya faɗuwa ko wani lahani ya same ta. Da zai ga wani mutum ya ce kai, yau na ga wani kyakkyawan mutum, ko yau na ga wata kyakkyawar mace, matan nan ko mutumin nan suna iya kamuwa da cuta, ko mutumin ya faɗi ko ya tuntuɓe ya ci da baka ko wani abu makamancin haka. Duk wannan yana faruwa a sanadiyyar kambin baka ko abin da ake kiran shi da suna al'ainu. Kar ka manta da cewa yayin da ɗaya daga cikin abubuwan nan suka faru, shi wancan mutum mai kambin baka ba fa da niyya yayi ba, kila ma bai san yayi ba, shi dai ya ga abin ya burge shi ya faɗa, sai hakan ta faru. Ya ga abin ya ba shi sha'awa sai ya faɗa, sai hakan ta faru. Akwai hadisi tabbatacce, ina jin Muwatta ma ya rawaito cikin, Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, hadisin Sahal ibn Hunayf, ɗaya ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kwaɓe yana yin wanka, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya gan shi, wato sai ya hangi fatar bayansa, sai ce kai, tun da nake ban taɓa ganin mutum bai kyakkyawar fata ba irin wannan, ban taɓa ganin wanda Allah baiwa fatar baya mai kyau ba irin wannan. Nan take kawai sai mutumin ya faɗi, shi wanda aka yi faɗi sai ya faɗi. Sai aka ɗauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka faɗa wa manzon Allah abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'dha, dan me sashin ku zai kashe sashi? Sai ce manzon Allah ba fa wani abin da nayi, ni kawai na ga fatar shi ta burge ni sai na faɗa, sai kawai ya faɗi. Sai manzon Allah ce da fatar jikin shi ta burge ka, dan me ba za ka ce ba Allah yayi albarka? Da ka ce Allah yayi albarka mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci wancan bawan Allah yayi alwala, aka tara ruwan alwalarsa aka yayyafa wa wancan sai ya tashi. To daga nan gurin sai malamai suka ce akan magance kambin baka ta ɗaya daga cikin hanyoyi kamar haka. Na farko, ko dai a sa shi mutumin da yake da kambin baka ɗin nan ya yi wanka, a tara ruwan da ya yi wanka a cikin wata roba ko cikin wani mazubi ko wata kwantena, sai a yayyafa wa mutumin da ya kamu da cutar ko lahani, da izinin Ubangiji zai tashi. Ko a sa ya yi alwala, ya wanke dukkan ban alwalarsa, a tara ruwan sai a yayyafa masa, zai tashi. Ko bayan an sa ya yi alwala, sai a sa ya kwaɓe kayansa da yake jikinsa, sai a birkita su bai-bai, sai a tsoma su a cikin ruwa, sai a matse wannan ruwan, sai a yayyafa wa shi wanda abin ya faru gare shi, to zai tashi da izinin Ubangiji. To wannan shine maganin kambin baka. Sannan akwai rigakafin kambin baka. Rigakafin kambin bakan ga mutumin da ya san yana da kambin baka, idan ya ga abu ya burge shi, to sai ya roƙan wa abin albarka. Yace kai, Allah sanya albarka, wane gaskiya motar ka ta yi kyau, kai wane Allah sanya albarka, na ga gidanka yayi kyau. To wannan Allah sanya albarka din sai ta zama rigakafi na yadda gidan ba zai kamu da lahani ba, motar ba za ta kamu da lahani ba. Kai wani Allah ya albarka, Ubangiji ya maka kiran jiki, to babu yanda za a iya kamu da wata cuta sakamakon ka ce Allah ya maka kiran jiki. Kai wanta kyakkyawa ce ke, Allah ya miki albarka, kyakkyawa ce ke, ba za ta kamu da wani abu ba ko da kana da kambin baka. Wannan Allah ya yi albarka din da kace. Ina da kila shine sirrin da yasa a ƙasar Hausa ake cewa tubarkalla. Idan ka ga ka kalli kirar zancen kila daga tabarakallahu ne, tubarkalla.
Idan an ga jariri sai a ce barkalla, yaron yana da kyau, kila dan maganin baki ko dan maganin kambin baka. Shi dai wannan al'ainu shine ake kira baki ko mu ce kambin baka. To sai Bahaushe ya ce maganin baki. Galibi an fi faɗar baki sama da kambin baka. To duk wanda yake da kambin baka ko yake da baki, wannan ba laifinsa ba ne ba, halitta ne Allah ya halicce shi akan haka, kuma ba maita bace ba, kuma ba da niyyar cutar da kai yake ba. Kuma hasali idan ya yabe ka ka faɗi, shi baya amfanuwa da komai, ba wani ɗanɗano da yake ji akan harshensa, ba wani garɗi. Dan yana jin yunwa baya daina jin yunwar dan ka faɗi, dan yana jin kishirwa baya daina ji. Ba kamar maye ba da ake cewa ya ci kurwa, yayi kaza, yayi kaza. Wannan matsafa ne, mayu matsafa ne. Dan haka a gane bambanci tsakanin mayu da kuma masu kambin baka. Masu kambin baka halitta ce, Allah ya halicce su da ita, amma shi ko maye tsafi ne suke. Dan maye za ga yanzu yanzu nan ya ce a ajiye kankana ko a ajiye gwanda, tsakaninka da ita kamar nan da inda kyamarar nan take ko nan da ƙofar masallacin nan, yana daga nan gurin sai ga yana cin gwanda, ga gwanda can a bakin masallaci, sai ga yana motsa bakinsa sai ya furzar da ƙwallon gwanda, ya motsa bakinsa ya furzar da ƙwallon wato kankana. Kafin a jima inda zaka je ka buga wannan kankana din sai ga babu komai a ciki, kawai sai kwamsan sai bawo ya kewaye da ita, duk ya ce. To ai kaga wannan maye ne. Abin nufi dai matsafi ne wannan, tsafi ne, ba wai halitta ce Allah ya halitta dan adam ba. Allah ta fuskar halitta bai halitta dan adam da wannan ikon da wannan kudurar ba, sai dai in dan adam yana yin amfani da aljanu, ko kace yana yin amfani da rauhanai, ko kace yana amfani da mutanen ɓoye, duk abu ɗaya ne. Kawai wani fadda sawu ne Hausawa suke a ce rauhanai, mutanen ɓoye, wace ce wace ce, kawai a madadin a ce matsafi, matsafi kawai matsafi yana amfani da aljanu. Wannan kuma kaga ya haramun ne, tunda an ce wala yuflihu sahiru haythu ata, babu yanda za a yi mai tsafi ya tsira, ta ko ina ya zo mai tsafi ba zai tsira. Da haka tsafi haramun ne, tsafi na kai mutane zuwa ga kafirci. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa koyawa wani sihiri har sai sun ce da shi ka ji ka sani cewa mu ɗin nan da kaga muna yin sihiri fitina ce, jarraba ce daga Ubangiji. Fala takfur, kada ka kafirta. Abin nufi kada ka koyi sihiri domin sihiri kafirci ne. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Su sun sani dukkan wanda ya koyi sihiri ko yake yin sihiri ko yake yin tsafi ba ya da rabo a lahira. Wanda ko aka ce ba ya da rabo a lahira ma na kafiri kenan, ba musulmi ba ne ba kenan. Wala bi sama sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sai kuma Allah ce walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, ashe da suke tsafi ba su da imani. Walau annahum amanu wattaqau lamasubatu min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Da haka dai sihiri daban, kambin baka daban. Kar a ga wani da kambin baka a ce masa maye, a tsane shi, a jefe shi, a kore shi daga cikin dangi, a ce masa kaza, ko a ce dangin gidansu mayu ne, ba za a aura a gidansu ba. Duk waɗannan al'adu ne namu da gargajiya irin tamu. A hakikanin gaskiya kambin baka halitta ne, ko manzon Allah ya faɗa ya ce al'ainu haqqun, kambin baka gaske ne, haka Allah yake halittar mutum da shi. Mutum babu yadda iya dan Allah halicce shi akan wannan. Sannan kuma ba da niyyarsa ba ne, ba da san shi ba ne abin ke ba. Ina fatan mun fahimci wannan.